أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من نفخه ونفثه وهمزه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, abin bauta na gaskiya, wanda ya halicci kowa da komai, kowa da komai halittar shi ne kuma mallakar shi ne. Allah shi ke sarrafa kowa da komai a irin yadda yake so, ya nufa, ya kuma zaɓa. Allah, muna roƙonka ka tabbatar da zukatanmu akan addininka, ka tsare mu daga fitina cikin addini, da fitinar rayuwa, da kuma fitinan da ke bayan rayuwa. Allah ya tsare mu daga azaban kabari da kuma azabar wutar jahannama. Yan uwa musulmi, yau Juma'a, 12 ga watan Rajab, shekara 1447 bayan hijiran zababben halitta Allah kuma zababben annabin Allah, badaɗayin Allah Maɗaukakin Sarki, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya azurta mu da yin makotaka da shi a cikin gidajen aljanna. Yan musulmi, a wannan lokaci ya yi daidai kenan da wato 2 ga watan Januwari na wannan shekara ta 2026. Kuma muna cikin Suratin Nahali, muna aya ta 64, amma mun so karanta fa'idoji da yake ƙarshen kowane shafi. Saboda haka mun karanta lamba ta farko, za mu karanta sauran a yanzu. Daga cikin fa'idojin waɗannan ayoyi da muka karanta daga aya ta 55 zuwa aya ta 64, ayoyi tara kenan. Yake cewa min jihatin mushrikin, daga ɓangaren mushrikai wanda suke haɗa Allah da wani wajen ibada. Kuma su mushrikan nan, wanda ake ce mushriki shine wanda ke haɗa Allah ta'ala da wani wajen wani nau'i daga cikin nau'ukan ibada, ko da kuwa iyayen shi musulmi ne, ko da kuwa an haife shi a cikin musulunci. In dai yana yin haka, to sunan shi mai yin shirka, kuma in ya mutu zai shiga wutar jahannama, ko da ya haddace Alkur'ani, ko da kullum yana karanta izu 20 ne na Alkur'ani da ka, ba zai amfane shi ba matuƙar yana yin wato shirka, yana kiran wani Allah a inda kiran wani Allah ya haramta, yana yin sujjada ga wani Allah, yana neman agajin wani Allah inda hakan ya haramta. Mana inda nake nufi da haka, ta inda babu mai iya yi sai Allah, abinda Allah yake banta da shi. Duk abinda Allah yake banta da shi, idan wani ya ce shi ma yake banta da shi, ya zama mushriki. Duk abinda Allah yake banta da shi, shi kaɗai ke yi, idan wani ya kira wani Allah domin ya yi mishi, ya zama mushriki, ko da an haife shi cikin musulunci. Kuma ko da ya mutu, jama'a sun haɗu da yawa sun yi mai sallah, inda bai tuba ba, aka shi makabarta, duk gangami da dafifin jama'a da aka yi ba zai mai amfani ba. Duk addu'ar da mutane suka mishi ba zai mai amfani ba, inda ya mutu yana kiran wani Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya tsare mana imanin mu, Allah ya tsare mu daga shirka. Wato ga abin da mushrikan suke yi: nisbatul banati ila Allah ta'ala, jingina 'ya'ya mata ga Allah, wa nisbatul banina li anfusihim, da kuma jingina 'ya'ya maza ga kawunansu.
Mun sani Allah ya ce wa laysa dhakaru kal unsa, ma'ana namiji bai zama kamar mace ba. Kaga idan akwai mutanen da a yau fa suke kuskure, saboda Bature ya ce "What a man can do, woman can do better." Saboda faɗan haka da Bature ya yi, to da yawa cikin musulmi akwai wanda sun yarda da haka. Shi kuma Allah ya ƙaryata su, ya ce wa laisa dhakaru kal unsa, namiji bai zama kamar mace ba wurin komai. To kai sai ka zo ka ce duk ɗaya suke, mace daidai da namiji take, daidaita kawunansu, to ka ƙaryata Allah. Zaman ka lafiya an Allah ya ƙaryata abu ka yarda da ƙaryatawar shi, in ya gazgata abu ka yarda da gazgatawar shi, haka in ya halarta ko ya haramta ko ya wajabta. Wannan shine zaman ka lafiya. To da yawa daga cikin mutane saboda an ruɗu da Bature ana faɗawa cikin hanyarsu saboda ruɗuwa da ake da su. Kuma abin kwana nawa ne duniya mana? Kwana nawa ne duniya? Kwana nawa ya rage maka? Mu wannan al'umman ma ai wa'azi ya tabbata gare mu, ta inda Allah bai mu al'umman Annabi Muhammad tsawancin kwana ba, shekara 60 ne ba zuwa 70, sai kaɗan daga ciki. Kai yanzu ne ma abin ma suka ɗan kora ake samu da yawa, amma da zarar an kai shekara 50 an kai gagarin mutuwa ma. Saboda haka kakka yadda a ribace ka ta wannan muguwar hanya. Wa anafatuhum min albanat, da kuma ƙi da suke mai 'ya'ya mata. Wa taghayyuru wujuhihim huznan wa ghamman bil bint, da canzawa fuskokinsu don baƙin ciki da damuwa ga su 'ya'ya mata ko ga 'ya mace. In aka yi musu, in aka haifa mishi 'ya mace, abin da ke faruwa kenan. Wastighfa'il wahid minhum, ɗaya daga cikinsu ma za a ga yana ɓoyewa. Wa taghayyubu an muwajahatil qaumi, da kuma za ga cewa da zarar an mai haihuwar mace, ya mace, sai ya ɓoye, sai ya faku don kada ya fuskanci mutanen. Min shiddatil huzni, saboda yana cikin tsananin baƙin ciki, me yasa Allah ya bashi ya mace? Wa su'il khizi, da kuma mummunan wato kunya, wal ar, da abun asha, da abun kaico, wal haya, da kuma wai kunya, alladhi yalhaqu bi sababil binti, wanda zai iya riskan shi saboda sakamakon ya sami ya mace. Gane ko? Su Tura can ma a irin 18th centuries ba su ma yadda da cewa ɗiya mace complete human being ba ne, ba su yadda ba. Shi yasa daga cikin sharrin da suka yi, an haifi ya mace sai a yi mata takalmi na ƙarfe daidai ƙafarta, sai a sa mata har ya zama sanadiyar mutuwarta. Su kuma irin haka suka kasance suke yi, sun kwaikwayi mushrikan Laraba da suke haƙa rami su binne ya mace a turbuɗa mata ƙasa, ya tafi da ya tana wasa tana ganin ga babanta, ashe mugu ne, ya haƙa rami ya rufe, ya dawo gida ya kwance shi ya bacce shi. Kai malam, wato jahiliya ta yi tsiya ba ƙanƙani ba. Babu kuɓuta da ‘yanci sai musulunci. Musulunci ne ya zo mana da ‘yanci, duk musulunci ne ya ‘yanta. Ba don haka ba da yanzu ba a san irin yadda ake ba. Musulunci ne ya kawo mana ‘yanci. Allah ya mana maganin wannan bala'i. Min sunanillah, yana daga cikin tafarkin Allah ko tafarkin Allah, imhalul kuffar. Ya kamata ma musulmi su san wannan. Tsari ne na Allah zai dinga jinkirtawa kafirai, ya ba su tsawon kwana, ya ba su dukiya, ya ba su mulki, ya ba su dama da iko a doron ƙasa. Wannan tsari ne na Allah. Ba ga yadda Trump yake ba, ba ga yadda Benjamin Netanyahu yake ba, da ire-irensu. Kuma ga su nan a cikin wannan shekaru, abin ma da suke yi ɗan shekara 40 bai yi. Yanzu abin da irin energy da ke jikinsu bai jikin ɗan shekara 60. Wayannan tsofaffi ga duk su suka addabi duniya. Wannan miyagun tsofaffi sun addabi duniya, sun hana ta zaman lafiya ta ɓangaren tattalin arziki, sun hana ta zaman lafiya socially, sun hana ta zaman lafiya religiously, ta kowane ɓangare ana cikin damuwa saboda wayannan miyagun mutanen.
To Allah yana jinkirta makafirai. Wa adamu mu'ajalati, kuma da rashin wato gaggauta kama su ko gaggauta batar da su daga wannan rayuwar ta duniya ya kashe su, Allah duk zai basu, ba zai basu gaggawan haka ba. Wa adamu mu'ajalatihim bil uquba, da kuma rashin kama su cikin gaggawa da laifinsu. Me yasa Allah ke haka? Saboda tsananin rahamar shi. Liyatrukal fursata lahum, dan ya bar musu dama, lil imani, dan su imani, wa tauba, kuma dan su tuba. Wannan dama ce aka ba su na su imani, kuma abubuwa wacce a irinta ya kamata da a yi da su imani kullum tana bayyana a gare su, kuma wannan yanke hanzari ne a gare su. Allah yana yin haka ne don su tuba. To wannan da yanayin yadda abin yake kenan. Muhimmatun nabi sallallahu alaihi wasallam, wato aikin annabi sallallahu alaihi wasallam al-kubra mafi girma, hiya tibyanu ma jaa fi al-qur'ani, shine bayanin da abin da yazo cikin al-qur'ani mai girma, wa bayanu ma ikhtalafa fi ahlul milali wal ahwa'i min ad-dini wal ahkam, da kuma bayanin da ma'abota bin addinai suka saba ciki, da ma'abota bin san rai, masu bin san zuciya, duk abin da suka yi saɓani cikin addini da kuma duk abin da suka yi saɓani cikin hukunce-hukunce. Fataqumul hujjatu alaihim bi bayanihi, anan ne sai hujja ta tsaye a kansu ta hanyar bayanin da annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi. Allah ya sa mu dace. To za mu tashi sabo kenan aya ta 65 zuwa abin da Allah ya so mu karanta. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والله أنزل من السماء ماء فأحيا به الأرض بعد موتها إن في ذلك لآية لقوم يسمعون.
Ga abin da Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi, wannan aya ce ta halitta Allah Maɗaukakin sarki. Wallahu, Allah Maɗaukakin sarki, anzala minas sama'i ma'a, shi ya saukar da ruwa daga sama. Wannan ruwan da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar, kai wannan iko na Allah ya kai inda ya kai. Akwai tankuna na ruwa a sama inda Allah shi ya san inda suke. Ko mu ce akwai wato kenan akwai oceans da tekuna da ke sama wanda daga su ne Allah ke kwararo da ruwa a lokacin da ya so ya sako da shi. Kuma a irin haka ne ya zamanto cewa duniya gaba ɗaya ake game ta da ruwa. Allah yana game dukkan duniya da ruwa, yana shayar da duniya da ruwa don a shayar, don a samu wato fitan tsirrai wanda mutane za su ci, da wanda dabbobi za su ci, da wanda za a yi magani, da wanda za a yi tufafi, da wanda za a yi sauran abubuwa iri daban-daban da Allah ya fitar. A shayar da mutane, a shayar da dabbobi, a shayar da tsuntsaye, a yi duk abin da kowa zai samu zai ci. Allah ya yi tanadin dukkan wayannan abubuwan tun kafin mu zo cikin duniya. Duk abin nan da ka gani wanda ake gano su daga baya, su man fetur ne, su menene, su ma'adinai ne, duk Allah ya tanade su kafin ya sa mu cikin duniya. Kuma sai Allah cikin ikon shi duk bai ba da wannan kimiyya da wannan fasahan ba a zamanin kowa sai a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Tallafa zamanin Annabi Sulaiman, Allah Maɗaukakin sarki sai ya yi mishi abin da bai yi wa annabawan da suka gabace shi ba. Sai a sa iska ta ɗauke shi. Guduwa shaharu wa rawahuha shaharu. Za ta yi tafiyar wata, ma'ana tafiyar da za ta yi na tsawon wata guda da a iska kamar tsuntsu. Za ta yi kuma dawowa na tsawon wata guda. Za ta ɗauki, cikin yarda Allah, za ta yi ɗaukan mutum daga wannan continent ɗin zuwa wani can continent ɗin mai nisa.
Zuwa wuri mafi nisa. Kuma wanda Allah ya yarda da shi, annabin Allah ya nema mai, sai shi ma a sa wannan iskar ta ɗauke shi, sai wane da wane kenan. Amma ji wannan al'umman ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, inda Allah ya sauwaƙe ya sama mana da jirgin sama. Jirgin saman kuma iri-iri aka yi shi, kala-kala. Akwai mai ɗaukan kaya, akwai mai ɗaukan mutane, akwai na yaƙi, akwai mai ɗaukan kayan mayaka, akwai mai ɗaukan jirage ma a cikin shi, akwai mai gasunan iri-iri da aka yi su. Gasunan duk in kana binciken ƙasashe wanda Allah ya buɗa musu ilimin da kana gani, wannan duk da ka sani albarkan manzan Allah ne da Allah ya bayar da wannan fasaha. Wannan albarka ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam da Allah ya tabbatar. Ba a ba da irin wannan albarkan ba ga al'ummar da suka gabata. Kai yanzu ma an ya bayyana ma da cewa ana jona ƙashi ma yanzu. An ce an yi wani super glue, yanzu in ƙashi ya tsage za a ɗiga a makala shi kenan kawai ƙashin ya zama ya haɗu lafiya lau. Ga abubuwa iri-iri gashi ana samu. To duk wannan albarkan wannan annabin ne da Allah maɗaukin sarki ya aiko mana. Ka kalla irin yadda aka ci gaba yanzu wurin artificial intelligence. Duk wannan albarkan manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Saboda kalla yanzu ruwa ne tamkam a sama, amma kaga bai tsiyayewa sai lokacin da Allah ya nufe shi da ya sauko. To wallahu anzala minas sama'i ma'an, Allah ne ke saukar da ruwa daga sama, ruwan ke saukowa ya dawo nan ƙasa. Idan aka yi haka kuma fa ahya bihi al-arda, sai Allah ya rayar da ƙasa ba'da mautiha, bayan ta mutu, duk ciyawan sun bushe, sun yi jajawur, sun kakkaɓe, sai kaga an sami yabanya, an samu kore fatau, an samu tsirrai, an sami 'ya'yan itatuwa, an samu abubuwan da mutane za su ci, dabbobi za su ci, da abubuwan da za a yi magani, da abubuwan da ma za a yi gini, da abubuwan da za a yi rufi, ga su nan dai iri-iri da Allah maɗaukin sarki, da kuma wasu abubuwan da za a saukar a doron ƙasa wanda in ilimi ya kai za a iya gano su. Wannan duk Allah ke yin haka. Bayan ƙasa ta mace sai rayar da ita sakamakon saukar da ruwa daga sama. To yin hakan nan da Allah ke yi ce inna fi zalika la'ayatan. Yin haka da Allah ke yi aya ce, alama ce ta samuwar Allah, alama ce ta ikon Allah, alama ce ta isar Allah. Amma liqaumin yasma'una, sai mutanen da suke jin zancen Allah kuma suke yin tadabburi, ma'ana suke yin zurfin tunani in Allah ya faɗi magana, su zurfafa tunani, su ƙara imani, su kare a gaban Allah. Wannan su kaɗai ne za ta amfana. Wallahu anzala min jihati samai matara, Allah ya saukar da ruwan sama ta ɓangaren sama. Fa ahya bihi al-ardh, ya rayar da ƙasa da wannan ruwan, bi ikhrajil nabati, ta hanyar fidda tsirrai, minha, daga ita ƙasan, ba'da an kanat qahidatan jafa, bayan ta zame fako busasshiya. Inna fi inzalil matari min jihati samai, kai lalle saukar da ruwa daga sama wanda yana nan akwai kwantitin da ake so da ya sauka, su ake rarrabawa ko ina a samu. Wa ikhraj nabatil ardi, da kuma fitar da tsirran da ke cikin ƙasa, bihi, da wannan ruwan, la dalalatun wadiha, nuni ne karara, ala qudratillahi, akan cewa Allah mai iko ne kan komai. Liqaumin yasma'una kalam Allah, ga mutanen nan da suke jin zancen Allah, wa yatadabbaruna, kuma suke yin tadabburi, ma'ana suke yin tunani mai zurfi cikin zancen Allah madaukakin sarki wanda ya tabbata a cikin littafin shi. Allah ya sa mu dace, Allah ya azurta mu da yaƙini, ya azurta mu da imani. Na'am.
وإن لكم في الأنعام لعبرة نسقيكم مما في بطونه من بين فرث ودم لبنا خالصا.
Labanan khalisan.
لبنا خالصا سائغا للشاربين.
Masha Allah. Allah madaukakin sarki ya ce, wa inna lakum fil an'ami la'ibra, lalle gare ku Na tanadin da aka muku game da dabbobin ni'ima, su ne wato raƙuma, shanu, tumaki da awaki. Wayannan abin da aka samar muku, ku ci, ku sha, ku hau, kuma ku sa tufafi daga jikinsu da abubuwa da dama. Yanzu mai abin yarwa a jikinsa? Babu abin da ake yarwa a jikinsa. Duk abin jikinsa yana da amfani. Kalla irin yadda Allah ya albarka cikinsa. Kalle yanzu in ka tafi, misali, inda za ka tafi kasuwan karnuka, ka tafi kasuwan shanu, sai kaga karnuka ba su da yawa saboda ba albarka. Kuma kare in ta tashi, karya in ta tashi haihuwa, takan turo 20 ma, ta haifi 10, 15, 20, amma ba albarka. Allah bai albarka, ya ga kan babu su, sai ga kaman babu su. Amma saniya da ka san irin haihuwar mutum haka take yi, haihuwarta da jinkiri, amma jiyan da suke banda ma dai nan ƙasan an riga an burkuta ƙasan. Akwai wanda za ka gani irin a ƙasan Sudan, ko da yake ita ma ta burkuce, za ka ga mutum ɗaya yana da sa 70,000 din nashi ne shi kaɗai a irin ƙasar Sudan, da tumaki da raƙuma. Ko yanzu kai ka kalla irin ɓangaren Saudi, kalla yadda suke da arzikin raƙuma da arzikin tumaki. Ka yi browsing, ka yi bincike, ka nemi ilimi akan wannan abu. To kaga wannan iko ne na Allah Maɗaukakin sarki da Allah ya sa albarka. Allah ya yi albarka ga wayannan dabbobin. To sai yake cewa game da wayannan dabbobi na ni'ima da aka samu muku, akwai abin lura, akwai abin wa'azi. Daga cikin abin da Allah ke ya ce nusqikum, muna shayar da ku, mimma fi butunihi, da abin da ke cikin cikin wannan dabbobin ni'iman. Wannan shine abin da Allah ya zaba ma annabi, ya shirya da annabi. Manzon Allah ya zaba lokacin da annabi ya je mi'raji, ya je Isra'i da mi'raji. A lokacin da ya yi mi'raji, an kawo mai zuma, an kawo mai nono, an kawo mai giya. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya zaɓi nono. Sai Jibril ce ka zaɓi fitra, ya ce da ka zaɓi giya ka sha, da duk al'umman ka sun yi maye, da duk shikenan da za su bace. Shi yasa akwai albarka a cikin nono, akwai magani a cikin nono. Shan nono da ka gani idan talauci ba zai ma bari ba. Dan yanzu lita ɗaya naira 1,500 ne lita ɗaya, kuma lita ɗaya kai kaɗai ma za ka iya shanyewa, ba sai ka nemi mai tayi ba. To kaga akwai matsala, akwai buƙatar shan nono da safe, shan nono ko da daddare. Irin turawan da suka ce ba a cin abinci da dare, to in ka samu nono ka sha kayan ka lafiya lau. Manzon Allah ya sha nono da daddare, kakka yadda wani ya hana maka. Mun fahimta ai ko? Kakka yadda wani turanci ya hana maka shan nono da dare. Manzon Allah ya sha nono da daddare. Nono abinci ne, ko da yaushe za a sha shi. To da akwai alheri. Allah madaukin sarki yana muku wannan shayarwar. Mun gane ai ko? Yace muna yi muku wannan shayarwan min baini farfin, wato a tsakanin shayarwar da muke muku, min baini farfin, a tsakanin wato hantsar wato su wayannan dabbobi, wadamin, da jini. Wato ka kalla fa, a tsakanin wannan hantsa inda ake tatso nonon gaure da jini, amma sanda yake da nonon an matsa ba za a ga jinin ba, nonon zai taho. Ake shayar da ku nono a tsakanin hantsa da kuma jini, amma nonon ne zai fito lafiya lau. Wannan iko na Allah ya kai inda ya kai. Mun gane ko? Tsakanin hantsa da jini muke shayar da ku labanan nono, khalisan, tatacce, sa'igan, kuma wanda yake bai tsaya maka a makogaro, wucewa kawai yake yi malam, lisharibi na ga masu sha. Kaga wannan ba ƙaramin arziki ba ne ba Allah ya yi mana. Yace wa inna lakum ayyuhan nasu fil ibli wal baqari wal ghanami la'idha. Ya ku mutane, lalle wa'azi ya tabbata a gare ku da tunatarwa game da abin da muka tanadar muku na amfani cikin raƙuma da shanu da tumaki da awaki. Haifu nusqikum, ta inda muke shayar da ku, min duru'iha, daga hantsarsu, Muke shayar da ku daga hantsarsu labanan nono, kharijan ya fito ne shi nonon, min baini ma ya tawihil batnu, na abin da ciki ya tattaro, ma'ana na abin da ciki ya kunsa, min fadalatin, na sauran abubuwan da aka ci mara amfani suka fita suka yi wani wuri. To a cikin nan muka tace shi wannan muka shayar da ku shi, wanda kuma ya fito ne duka daga cikin ciki, da inda aka ware mai amfani aka ware mara amfani, shi aka tara shi a cikin wata taska da ke jikin hantsa aka shayar da ku. Wa mafil jismi, da kuma abin da ke cikin jiki, min damin, da jini, wato ga kashi da fitsari da sauran dago-dago da sauran datti, ga jini da aka tashi ci aka ware nonon nan aka sa shi wato cikin bututu na musamman a cikin hantsar ita dabba, kuke zuwa ku tatsa na kuje ku sha. Allah ya yi muku haka. Wa ma'a hada, amma duk da waɗannan matsalolin, ya khuruju labanan khalisan naqiyan ladhizan, duk da cewa wato ga abin da ya shafi wato fadalat, kayayyakin da suke marasa amfani bayan cin abinci ko bayan shan abinci wanda ake samun su a jikin wato dabbar, ga kuma jini da duk ya gaurayo, amma duk da haka muke shayar da ku nono tatacce mai daɗi mai garɗi, wanda yake masu sha suna jin daɗi, ya nemi musu daɗi ta wajen wucewar kwankwaɗar da suke yi. Yana da daɗin kwankwaɗa da wucewa cikin makogwaro ba tare da sarƙe su ba. Wannan ni'ima ce kuma abin wa'aztuwa ne, amma ga waɗanda suke yi imani. Allah maɗaukin sarki ya dace da mu. Na'am.
ومن ثمرات النخيل والأعناب تتخذون منه سكرا ورزقا حسنا إن في ذلك لآية لقوم يعقلون.
To Allah ya ce wa min samaratin nakhili, daga 'ya'yan wato da binnai, 'ya'yan itacen da binnai, shi dabino kinan date din, wal a'nabi, da kuma inabi. Kun san inabi ai ko? Yana nan wannan tsirrai mai wannan 'ya'yan itacen nan mai tsada wanda ainihin ba mu da tushen shi mai yawa a nan ƙasar. Tattakhiduna minhu sakaran, shine kuke riƙan shi na tsawon lokaci ya ɓaci har ya zame wato abin maye. Sai Allah Maɗaukakin sarki ce kaga sai ya soki wannan abin da kuke kuna amfani da su a matsayin kayan maye, to suka ne nan. To amma wanda suke kaiwa kasuwa a ba su kuɗi, sai su kuma ya ce wa rizqan hasanan, da arziki mai kyau. Ma'ana kuna noman dabino amma aiki biyu kuke da shi, wasu su kai kasuwa a ba su kuɗi, kuna neman inabi amma aiki biyu kuke da su, wasu su kai kasuwa a ba su kuɗi, wasu kuma su bar shi nan ya lalace, in ya tsumu ya ruɓa shikenan sai ya zame abin maye, su sha kuma su ta tambele. To wannan ayar shine malamai suka ce ita ce aya farko da ta sauka game da giya, amma a nan sai aka yabi neman kuɗi, tsorori shi an yabo a gare shi neman kuɗi, wanda suke shuka da binnai da inabai, wato su kai kasuwa su kawo kuɗi su aje su, sai aka ce arziki mai kyau. Waɗannan kuma da suka shuka suka mayar da shi kayan maye, shi kuma sai aka siffanta shi da maye, shi ko maye babu alheri a ciki. Sai ce inna fi zalika, game da hakan nan, la'ayatan, akwai aya, amma da qaumin yaqiluna, ga mutanen da suke masu hankali. Wannan ya kai kasuwa ya samu kuɗi, wancan shi kuma ya bige da sayan kayan maye ya yi tambele har ya kai ga ma'aye ɓanna, ƙiyayya da gaba ta tsira da a sakamakon son kayan maye. To shi sa wannan aya sai ta haska wa mutane matsalar giya. Mun fahimta ai ko? Yawwa. Ai wa lakum idha, wa'azi ya tabbata gare ku, fi ma narzuqukum, cikin abin da muke ba ku arziki, min samaratin nakhli, na ƴaƴan da binnai, wa min samaratil a'nabi, da kuma na ƴaƴan inabi, fatattakhiduna minhu sakaran, sai kuke rikan kayan maye daga gare su, Yadhhabu bil aqli, wanda ke tafiyar da hankali, wa huwa ghairu hasan, kuma wannan ba abu ne mai kyau ba. Wa tattakhiduna minhu rizqan hasanan, kuma kuke rikan arziki mai kyau da gare shi, tantafi'una bihi, nan kuna amfana da shi, mithlu tamri, kaman dabino, wazzabibi, ma'ana dabino wanda za ku shanya har ya bushe, wazzabibi, da zabibi shi ma da ya bushe, wal khalli, da kuma kunu da aka yi, wadibsi, da dai abin da aka tanada wanda yake na amfani. Yace inna fi zalikal mazkur, wannan abu da aka ambata, la dalala, iko ne ala qudratillahi akan, wato nuni ne ala qudratillahi akan ikon Allah, wa in'amihi, da ni'imar shi, ala ibadihi, akan bayin shi, liqaumin yaqilun, ga mutanen da suke hankalta, wa humul ladina yatabiruna, su ne suke da lura. Na'am.
وأوحى ربك إلى النحل أن اتخذي من الجبال بيوتا ومن الشجر ومما يعرشون.
Wato tsayawan kaman kayi ko wa auha rabbuka ila an-nahli an ittakhidhi min al-jibali buyutan wa min ash-shajar, ko ya zama to in za ka tsaya din an san tsayawan za ka yi, ba ya zama kanka tsaya ba shirin tsayawa din ko sai ka dawo daga an ittakhidhi min al-jibali.
أن اتخذي من الجبال بيوتا ومن الشجر ومما يعرشون.
Kuma idghami ya zama idghami, kada ya koma ya zame kaman ikhfa'i, ko nan kaman anittakhidhi min aljibali buyutan wa min ash-shajari wa mimma ya'rishun. To ya zama idghami buyutan wa ɗin nan idghami, amma ya zama buyutan sai ya zama kaman ikhfa, a ya zama idghami sosai ko. Wato ga abin da Allah madaukakin sarki yayi, wa auha rabbuka, mahalicin nan naka abin bauta na gaskiya yayi ilhami, nan ba wahayi ba ne ba, dan Allah bai yin wahayi gaba ɗaya kakaf a doron ƙasa sai mutane, mutane kaɗai Allah ke ma wahayi, yake aiko da mala'iku su zo da wahayi zuwa gare su. Ba a yi wa aljanu wahayi, ba a wa dabbobi wahayi, ba a wa ƙwari wahayi, ba a masauran dukkan abubuwa wahayi, amma akwai wani ilimi sanarwa. Kai da kanka yanzu idan kana kallon irin rayuwar dabbobi, za ka ga abin al'ajabi na wasu abubuwa. To wannan abin Allah ne ya sanar da su wani ilimi na yadda za su rayu, na yadda za su fita cikin wasu matsaloli da suka fada da dai ire-irensu. To irin shi ne mahalicin nan naka ya Rasulullahi ya yi wa wato ƙudan zuma. Shi ne sai a ce kamar ilhami kenan. Kai da kanka za gani misali yanzu baka tunanin cewa yaya aka yi yaro ya rayu a cikin ciki, baka tunanin cewa ya ake yi yaro daga fitowar shi har ya gane abincin shi, ya gane inda zai dinga nemo abinci. To duk sunan wannan abin wato ilhami. Sai Allah maɗaukin sarki ya sanar da bawa yadda zai yi. To duk a irin haka ne da ka gani ta wannan gwaji ne, duk abubuwan technology da duk inda aka yi duk ta haka ne, ai duk ta gwaji ne, daga gwada abu kaza ne ake samu sai a ce ai kaza ga yadda yake duk zai haifar. Duk wannan ta wurin gwajin ne, ƙoƙarin da ake yi sai Allah maɗaukin sarki sai ya buɗa. Da kuma wannan abun da ya ba da na ilimi ɗan kaɗan ne, wani kallon sai ka shiga aljanna da kayayyakin ni'ima, samsam ma abin ya fi ƙarfin ƙwaƙwalwa irin ta mutum, ya fi ƙwaƙwalwar mutum, balle ka hararo ka iya imajinin abin da Allah ya tanada na ni'ima a cikin aljanna, ya wuce tunani irin na mutum. Haka nan abin da Allah ya tanada cikin azabar wutar jahannama ya wuce duk abin da za ka yi tunani. Wato duk wani shiri na horo da aka yi ya wuce duk yadda kake tunani. Kai dai ka mika wuya ka zuwa ga Allah ka yadda, ka dinga yawan kuka akan laifukanka, ka dinga yawan tuna mutuwa, ka dinga tuna kwanciyar kabari, ka dinga tuna ƙetare siraɗi, ka dinga tuna wato tsayuwa a wannan rana, ka tuna tambayoyin da za a yi maka. Su wannan kawai su shagalantar da kai, su dame ka, kai kawai su shagalantar da kai ga abubuwa, shine zaman ka lafiya. Allah madaukin sarki ya samu dace.
To yanda Allah ya mata ilhami ya ta ina za ta riƙi gidaje, sai Allah yake ce mata ani takhidhi min aljibali buyutan, wato ki riƙi duwatsu su zame miki gida inda zaki saƙa. Shi kanshi wannan wani ilimi ne yadda Allah Maɗaukakin sarki wannan al'umma ta zuma, kun san su ma al'umma ne ko? Dan haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa ma min dabbatin fil ardi wala ta'irin yatir bi janahihi, ya ce illa umamun amsalukum, babu wasu dabbobi a nan doron ƙasa, haka nan tsuntsaye da ke tashi da fuka-fukansu su ma al'ummomi ne kamar ku. To Allah Maɗaukakin sarki a irin yadda ya musu tsari inda za su riƙi gidajensu, duwatsu irin tsaunuka, su riƙi buyutan gidaje a nan. Kuma a tsarin da ka gani suna nan, akwai masu gadi, akwai masu yin saƙar zuma, akwai masu yin gadi, akwai kuma masu sarauta, duka a ciki duk an yi wannan tsarin. Wa mina shajar, kuma su riƙi wato wuraren da za su saƙa su daga itatuwa, wato trees ba, to inda kuma suke saƙan kenan a itatuwa da kuma duwatsu. Wa mimma ya'rishun, bayan nan kuma daga abubuwan da duk mutane suka yi na ɗakin, inda mutane ginin da suka yi ko wani ɗakin, duk yana daga ciki inda wato su wa'annan wannan kudan zuma yake zuwa ya isa kashi.
Kamar tukane.
Eh?
Yace kamar tukane.
Yawaye duka suna daga ciki. To saboda haka wannan yake cewa alhama rabbuka ayyuhar rasul, mahaliccin nan naka ya kai wannan manzo yayi ilhami wa shi annahala kudan zuma, wa arshadaha, kuma yayi musu nuni, ma'ana ya gwada musu hanya cewa an takhidhi laki buyutan fil jibal, ku riki gidaje cikin duwatsu, wa takhidhi buyutan fil shajar, kuma ku riki gidaje wato cikin itatuwa, wa fi ma yabnihin nasu, ku kuma riki gidaje cikin abin da mutane suka gina, irin gini da mutane suka yi, wa yasqufunahu, da kuma abubuwan da mutane suka yi na ɗakin. Yana daga cikin inda kudan zuma ke zuwa ya yi dandazo, su yi saƙar su, su kuma wato fitar da wannan wato ruwan zuma, wannan abincin da suke fiddawa. Duk wannan haka Allah Maɗaukakin sarki ya nufi su da su yi. Sai ya ce inna fi zalika, game da sai yake cewa bayan nan sai Allah Maɗaukakin sarki yake cewa yawa shine kenan. A sai aya ta gaba ko? Ai ce baka karanta ba, sunna.
ثم كلي من كل الثمرات فاسلكي سبل ربك ذللا يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس.
Wato duk haka ko babu buƙata mana wuri. In mutum ya ji numfashin shi zai ɗauke sai ya tsaya kafin lokacin. Ko kamar nan yakhruju min butuniha sharabun mukhtalifun alwanu, sai ka sake dawowa kawai sharabun mukhtalifun alwanu fihi shifaa'un linnas, ta inda ba za a ga mutum ya kai ga haya suke ba. Na'am.
يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه، شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون.
Ya ce Allah Maɗaukakin sarki sai yake shirya da wanda ya yi maƙudan zuma, ya ce sun makuli, sannan kuma abin da Allah ya nufi ƙudan zuma da ya dinga ci a matsayin abinci shine min kulli samarat, ce ki ci daga kowane wato tsirrai. Wato ƙudan zuma Allah ya yi musu albarka, suna cin komai, za su ci dukkan tsirrai amma ba sa cin wato ganyen taba. Mun gane ai ko?
Ƙudan zuma bai cin ganyen taba, saboda ma taba ba za ta wa mutane amfani ba, domin ruwan zuman amfani ne ga mutane, to kuma taba ba amfani a gare shi tsakanin shi ga mutane. Domin yanzu da ka gani inda za ka tafi cikin rana ka yanki me yake da suna, a ce maka musamman kana jin yunwa, sai ka sami ganyen taba, tsirrai, wato ganyen taba ka cira, ka tauna, ka haɗiye, ba ko za ka iya zuwa inuwa lafiya ba. Wanda da yake musu ya gwada, in kuma ka zama mashayin taba kai ka jawo. Haka malamanmu suka ce mana, ko wani malamin mai ce mana duk wanda ya ci ganyen taba a rana to bai iya kai kanshi inuwa. To ni kuma na ce in kana so ka gwada, in ka zama shayin taba kai ka jawo ko. To amma dai wannan ilimi ne tabbatacce, Allah madaukin sarki ya kare. Ƙudan zuma bai cin taba, bai cin tabar wiwi, bai cin duk wani abubuwa na maye da ake shukawa wanda yake ya shafi ana shuka, bai ci. Amma Allah ya nufi su da cin dukkan wato tsirrai da kuma dukkan wato abubuwa na 'ya'yan itatuwa. Allah ya nufi su da su ci, shine athamarat, ma'ana 'ya'yan itatuwa da kuma tsirrai duk suna ci. Wato ita ƙudan zuma, ko in ce shi ƙudan zuma. Ya ce kuma fasluki subula rabbiki zulula. Bayan nan kuma yake cewa ki shiga wannan hanyar nan ta mahaliccin nan naki. Mana Allah ya sauwaƙe mata shiga wannan hanyar da aka buɗa mata wato cikin sauƙi, Allah ya yalwace mishi. Sannan sai ce ya khruju min butuniha sharabun, a cikin ta ne wato abin sha ke fitowa a cikin wannan ƙudan zuman. Bayan wannan tsirran da ta ci da kayayyakin fruit da ta ci, to shine ake samun abin sha da ke fitowa daga cikin ƙudan zuma. Kuma shi abin shan nan mukhtalifun alwanu, wanda kalar shi nau'i ne daban-daban. Bayan nan fihi shifa'un linnas, kuma wannan abin shan in dai tataccen ne ba a yi gauraye ba, to akwai waraka ga mutane. In an sha yana maganin matsaloli, ana amfani da shi wurin magunguna. Wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba kuma shine bai sani ba. Inna fi zalika la'ayatan, lalle game da haka aya ce, liqaumin yatafakkaruna, amma ga mutanen da suke masu tunani. Saboda haka zuma magani ce, kamar yadda ta taho cikin Alkur'ani, Allah ya ce magani ne zuma. Wannan faɗi ne na Allah. To sai dai ina za a samu zuman tatacciya da yaya siffarta take, to nan ne kuma gizo ke saƙa, saboda miyagu sun yi yawa. Mun fahimta ko? Miyagu sun yawa. In kuma an killace ta na kiwo ne, to kaga bata ci dukkan itatuwa ba, domin an killace su iyakan abin aka musu abinci, kamar irin masu kiwon kifi, ba abin kaga yana da bambanci da na rafi wanda bai ci komai. To su wannan an killace shi, an taso da ita akan wani abinci mataki zuwa mataki da aka ɗan canza, ba zai kai daidai ga irin wannan tatacciyar zuman ba. Ya ce thumma kuli min kulli ma tashtahina min ath-thamarat. Aka ce musu ƙudan zuma abin da Allah ya nufe su da su za su ci daga dukkan abin da ke ba su sha'awa na 'ya'yan itatuwa. Wasluki at-turuq allati alhamaki rabbuki sulukaha mudallala, kuma ki bi duk hanyoyin da Allah madaukakin sarki ya sauwaƙe miki, ya nuna miki wato cikin sauƙi. Ya khruju min butuni tilkan nahal, abin da ke fitowa daga cikin wannan ƙudan zuma shine asalin ruwan zuma, mukhtaliful alwan, mai mabambancin kala, fihi al-abyadu, akwai fari, wal asfaru, akwai yalo, wa ghayruhuma, akwai baki ma da wasunsu kuma. Fihi shifa'un linnas, cikin shi akwai waraka ga mutane. Yu'alijuna bihi al-amrad, mutane suna magance cututtuka ta hanyar yin amfani da zuma. Inna fi dhalika, inna fi ilhamin nahli dhalika, amma irin yadda Allah ya sanar da kudan zuma hanyar da za ta bi ta tafi ta nemi abinci. Wa fil asal, da kuma abin da Allah ya yi wajen samar da ruwan zuma, allazi yakhruju min butuniha, wanda ke fitowa daga cikin wato kudan zuman, la dalalatun, wato akwai nuni ala qudratillahi, akan cewa Allah mai iko ne, Wa tadbirihi, da kuma abin da Allah ya shirya, li shu'uni khalqihi, ga sha'anin halittunsa. Sai dai wannan liqaumin yatafakkaruna, ga mutanen da suke masu tunani. Fa humul ladina ya'tabiruna, su ne masu lura, su mutanen da suke masu tunani. Wannan shine abin da Allah madaukin sarki ya faɗi da kuma alherin da ya mana mu wato bayansa. Za mu tsaya kenan akan wannan aya ta 69, za mu tashi kan aya ta 70 a sati mai zuwa. Da fatan abin da muka faɗe shi a wannan zama, Allah maɗaukakin sarki ba mu ladan shi, wanda kuma muka kuskure muna neman yafiya a wurin Allah Maɗaukakin sarki. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.